Assalamu alaikum abokai, barkanku da kasancewa da ni a cikin wannan bidiyo. A bidiyon mu na yau mun kawo muku abin da mun san za ku yi mamaki sosai, wanda ba mu taɓa kawo irin shi a channel ɗin nan ba. Mun kawo muku bidiyo wanda zai karantar da ku HTML daga farkon HTML har zuwa ƙarshen HTML. Na san idan ka gama kallon bidiyon nan za ka fahimci HTML sosai da sosai. Idan kuma kana da buƙatar certificate, shi ma za mu yi bayanin shi duka a cikin wannan bidiyo. Sai dai bidiyon mu na yau za ku ga bidiyon zai yi tsayi da saboda zai ɗauki har tsawon minti 30 a cikin wannan bidiyo. Saboda abubuwan da za mu nuna muku sun haɗa da abin da ya shafi, za mu nuna muku yanda menene asalin ma'anar shi HTML ɗin, sannan kuma za mu zo mu nuna muku shi yanda ake zaɓen text editor, za mu nuna muku sannan kuma yanda basic tags ɗin, za mu nuna muku yanda za ku sa comments, yanda za ku ƙara style da kuma color, yanda za ku zo ku sa abin da ya shafi formatting, kamar tsara web page ɗinku. Sannan za mu nuna muku yanda za ku sa links, yanda za ku ɗaura bidiyoyi ko waƙoƙi da komai da komai da kuke da buƙatar sani akan web development. Idan har bidiyon nan bai isa ba, za mu kawo muku na biyun shi. Sai dai ɗan uwa, kafin mu kai ga bidiyon namu, ina ɗan roƙonka da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe idan baka yi ba, sannan idan ka yi kuma ka danna mana alamar liking, sannan ka ajiye mana comment ɗinka a kasan wannan bidiyo. Dan Allah ku taimaka ku ga bidiyon nan daga farkon shi har ƙarshe, hakan zai ƙarfafa mana gwiwa ya sanar da mu kan cewa eh lallai kuna goya mana baya, sannan kuna tare da mu akan abin da muke yi. Kallon bidiyon zuwa ƙarshe kuma shi zai sa YouTube su san channel ɗin nan muna existing. Kamar dai yadda muka faɗa ɗazu, idan kana so ka san waɗannan abubuwa da muka lissafa, kawai ka biyo mu cikin bidiyon, ka nemi waje ka zauna, ɗan uwa.
Little mouse, 'cause I'm an albatross.
A ɗan uwa, za mu fara da full meaning na HTML tukuna. H yana nufin hyper, T yana nufin text, and M yana nufin markup, sannan L yana nufin language.
Ok, yanzu duk website da ka gani a duniya an yi amfani da HTML ne aka yi wannan website ɗin. Kaga idan har za ka iya ka koya tags na HTML da kuma yadda za ka sa su tare, to kaga za ka iya haɗa website ɗinka. Sannan kuma ba wani abu mai wahala ba ne, yana da sauƙi fiye da inda mutane suke tunani. Shi website yana da matuƙar amfani sosai a wajen harkokin online, kaman idan kana so ka haɗa naka website ɗin, ko kuma kawai kana so ka koye shi ne domin as kamar mu ce personal skills naka wanda za a ce kai ma ka iya. To a wannan bidiyon da za mu yi, a wannan courses da za mu kawo muku, za mu kawo muku yanda za ka fara HTML daga scratch. Ina nufi, idan na ce scratch, ina nufin daga farko, daga ƙasa, yanda za ka fara HTML. Sannan kuma za ka iya amfani da HTML ka abun nan, ka kawo abubuwa zuwa kaman idan kana so ka yi manipulating na web page ɗinka. Duka zan kawo muku shi a cikin wannan bidiyo. Idan kuma mutum yana so ya san variable na HTML, duka wannan zan yi shi a cikin wannan bidiyo. Wani lokaci za ka kalla mutane suna tsoron koya HTML saboda suna tunanin bai da yana da wahala. To kaga ni na idan ka kalla bidiyon nan, na san za ka fahimci HTML, sannan za ka san HTML ba wani abu mai wahala ba ne, kawai yana buƙatar practice ne na ɗan wani lokaci kawai. Ku yadda da ni, ni na san HTML da daɗewa.
Kafin mu fara HTML, dole sai mun zaɓa text editor da muke so mu yi amfani da su. Waɗannan su ne kalolin text editor waɗanda muke da su a cikin wanda za mu yi amfani da su wajen yin HTML. Bayan su akwai wasu sama da dubbannin text editor wanda za ka iya amfani da shi a matsayin HTML. Kawai ba wai dole sai ka amfani da wanda raina yake so ba. Kawai kai ma za ka iya ka je ka nemi naka wanda ka san zai burge ka, zai maka kyau, sannan za ka ji daɗin aiki da shi. Kar ka damu da ni wanda na yi aiki da shi, kai ma za ka iya zaɓen kalan naka, saboda ka san kowa da kalan nasa style ne. Idan muka ce za mu maimaita muku manya-manyan HTML, sai na ga kamar mun maida bidiyon baya ne, saboda haka ba sai mun maimaita manya-manyan amfanin a HTML ba, kawai za mu ci gaba ne daga inda muke. Yanzu abin da za mu je mu fara yi a gaba shine za mu je mu duba basics na tags ɗin HTML. Ina fata idan muka fahimce su, muna practice ɗaya biyu, shikenan an wuce wajen in Allah ya yarda. A ɗan uwa, ni ina tabbatar maka da cewa kafin ka fara komai da komai a cikin HTML, kana da bukatan ka shiga file manager ɗinka inda zaka dinga saving na wannan abubuwan HTML. Sai ka yi creating na new folder. Za ka yi creating na new folder. Bari mu bashi sunan file ɗinmu as HTML. Idan muka yi saving, okay, file already exist. To bari mu bashi HTML, HTML kawai. Bari mu bashi koda da ke ne. Sai mu je, idan muka creating ɗin shi, ba gashi nan ba. Wannan anan za mu yi sa duk abin da muke da bukata. Idan muna so mu sa hoto ne ko muna so mu sa komai ma a cikin HTML files na a cikin HTML ɗinmu, za mu zo mu yi amfani da, za mu ɗauko shi, mu moving ɗin shi, mu kawo shi wannan folder ɗin. To yanzu abin da zai faru shine za mu je mu fara HTML. To waɗannan guda biyu da kuke gani gabaki ɗayansu tags ne na HTML. Yanzu bari ni zan yi amfani da wannan a matsayin text editor ɗina. Idan muka zo ciki, idan ka kalla ka kula, za ka fahimci kan cewa shi yana zuwa ne da default HTML. Zan ajiye muku link ɗin shi a description na wannan bidiyo idan ba ku same shi ba. Ya kun ga idan kun zo kuka buɗe shi, wannan shine asalin default na HTML. Yanzu wannan ko da mun yi running ɗin shi, ba zai ba mu komai ba. Abu na farko da zamu yi a nan shine kawai zamu zo mu bari mu yi bayanin waɗannan tags ɗin ɗaya bayan ɗaya. Kun ga shi a doctype HTML, shi yana specify na wannan file ɗin wani irin file ne. Daga kasa kuma akwai tag na HTML. Sannan kuma ga dai tags. Wannan tag da kuke gani, kai ba ruwanka da, ba wai wani abun damuwa ba ne. Shi tag ne wanda idan har ka sa shi, Google zai taimake ka. Yanzu mu ce yanzu muna so mu yi website ne akan kifi. To tunda muna so mu yi website akan kifi, yanzu idan muka ba da meta, astaghfirullah, na ɗan yi mistake. Idan muna so mu yi website akan kifi, alal misali website ɗinmu muna so ya kasance akan kifi ne. Idan muka zo muka ce meta, sai mu zo ciki nan haka, sai mu ba da charset wanda Google za su taimake mu wajen. To anan sai mu ce za mu ba da bayanan website ɗin, sai mu ce this website is about fish. A nan samu ba za mu iya ba da description na website ɗinmu, wanda mu ba za mu gan shi a inda muke running ba. Shi ma yana nan, search engine ne kawai zai iya amfani da shi. Description, tunda text ne, ba sai na yi rubutu ba, barin sa hash kawai. Kun ga shi mu ba ruwanmu da shi. Abu mafi muhimmanci shine wannan shi wanda meta nan kawai zaka sa su as much as you want, yanda zaka jawo traffic zuwa yanda da zarar mutum ya zo ya sa abu akan kifi, kawai Google su kawo shi wannan website ɗinka. Wannan inda kuke gani kuma, bari mu fara daga head. Idan wannan tag da kuke gani na head, idan kuka kula za ku kalla head ɗin an buɗe shi. To ga kuma yadda ake rufe shi a HTML. Wannan abu da kuke gani, idan aka sa shi ne an rufe. To duk abin da yake cikin nan shine head ɗin. Idan ka kula ka kalla a cikin head, shi a cikin head ne muke da title. A cikin head muna da title. Shi title sai aka bar shi a index, to za mu bar shi haka. Sai aka zo aka buɗe wani tag a nan, aka ce ma tag ɗin wai body. Aka buɗe division. Division nan ba wani amfani ne da shi ba. Bari mu cire shi saboda kowa ya fahimta, saboda amma ina ga daga baya in ka fahimci HTML ko ga ka yi amfani da shi, I don't think wani abu ne. Bari in cire shi saboda kowa ya fahimta. Yanzu idan muka zo muka cire division, ko ma me anan ba mu yi kuskure ba. Abun da za mu yi shine za mu zo mu yi amfani da abu na farko, tag na farko wanda kowa ya kamata ya sani. Akwai tag na heading, wanda shine za mu yi amfani da h1. Idan muka sa h1, to h1 ɗin nan akwai h1, akwai h2, akwai h3, akwai h4, akwai h5, akwai kuma h6. To anan za mu bada, bari mu bada sunan channel ɗinmu a Abdul Tech.
Idan muka yi running, kun ga Abdul Tech ya fito. To idan muka yi haka, ba wai mun yi aiki ba. A nan wannan ɗigo da kuke gani guda uku, wannan ɗigo da kuke gani guda uku, za mu yi amfani da shi mu yi saving. Idan muka zo saving, shine za mu zaɓa inda za mu yi saving. Ga folder da muka yi create ɗazu, a shine wannan. To a ciki ne za mu yi saving. Idan muka zo saving, inda muke so kowa ya fi kula da shi shine nan wajen. A wannan za mu ba shi, tun da shi ba wai sunan da na bashi zaka bashi ba, amma the most consideration, abin da ya kamata kowa homepage ɗinka ka bashi index.html, ka bashi index.html idan kana da buƙata. In kuma baka da buƙata, sai ka bashi kowane suna. Sai ka idan ka bashi sunan da kake so, alal misali mu ce Abdul, sai ka bashi, ka tabbatar ka sa mishi .html, sabida shine file extension ɗinka. Idan baka sa .html ba, haka na nufin, idan baka sa .html ba, haka na nufin baka abun nan ɗin shi ba, baka specifying ɗin shi ba. To yanzu tunda mun riga da mun yi saving, idan muka yi running, za mu ga shine Abdul Tech yake fitarwa, shine wato ainihin wannan a H1 ɗin nan, shine heading 1 kenan. A abu na gaba, P, za mu nuna muku p tag. P tag kuma shine paragraph. Bari mu sa wannan shine, ban san me yasa yau typing ɗina yake haka ba, shine paragraph na channel ɗin Abdul Tech. Sai mu yi running, kun ga ya fito a nan shi. To idan muna so, wannan shine paragraph, daga nan wajen paragraph ɗin nan muna so na ɗin nan ya karye ya dawo wani layi, za mu zo sai mu canja daga nan paragraph a nan, sai mu zo sai mu buɗe wani tag wanda ake ce ma BR. To shi BR kawai shi yana nufin break ne. Idan muka buɗe break, shi bai da buƙatar rufewa ma gaba ɗaya. Idan muka bar shi a haka muka yi running, idan ka kula kaga ya karya mana. To why idan muna so mu bada abin da za mu ce, kaman alal misali muna so mu ba ma wannan Abdul Tech ɗin, muna so mu bashi attribute ko muna so mu bashi color, a abin da za mu yi amfani da shi shine za mu yi amfani da wani abu da za mu ce mishi font kawai a sauwake, duk tun da yanzu muna cikin HTML ne. To a cikin wannan font ɗin za mu zo sai mu ba da type. Type ɗin nan shine za mu zaɓa kalan font da muke so mu bashi. Idan muka zo za mu yi amfani da kamar equals to haka. Idan muka sa, sai mu ce yanzu bari rubuta sunan font, ka bari sa Tahoma, Tahoma font. Ba wai dole sai ka amfani da shi ba. A idan muna so mu bashi color, babu ruwanmu da sa capital letter ko small letter, za mu sa mu rubuta color haka. Oh my God, za mu ga mun rubuta color, sai mu yi haka. Yanzu bari mu bashi color ja. Idan muka yi running, kaga shi ya ɗauki ja. Ban mu da yake, kun san me yasa wannan ma ya ɗauki ja? Saboda to shi ba mu rufe shi ba, shi wannan font ɗin. To shi wannan font ɗin za mu zo iya inda muke so ya kasance ja shi, sai mu sa font. Okay, astaghfirullah. To rufewa dole sai mun sa wannan abu da kuke gani. Idan muka sa shi, sai mu zo sai mu rubuta wannan sunan tag da muke so mu rufe a matsayin font, sannan sai mu rufe shi. Yanzu bari mu running ku ga. Kun ga wannan shi Abdul Tech ɗin shi kaɗai ne ya zama ja. To a wannan kuma shi ma muna so mu bashi attribute daban. Alal misali yanzu kamar Abdul Tech ɗin nan muna so shi mu ƙara mishi kamar girma haka, sai mu zo mu bada size a nan. Idan muka bada size muka yi haka, muka yi equals to, muka sa wannan, sai mu zaɓa size da za mu bashi. Sai mu zaɓa size da za mu bashi. Yanzu mu bari mu bashi 25 pixels. Idan muka bashi 25 pixels muka yi running ɗin shi, kun ga yanzu yana 25 pixels. So alal misali yanzu bari mu mai da shi 5 pixels ku gani. To kun ga 5 pixels size bai ɗauka ba ne, shi yasa bai aiki. Na ɓata. Shikenan, kun ga ya kankance. To idan muna so mu ƙara mar girma, Bari mu sa shi as 25 pixels, mu yi running. Kun ga ya zama babba. To idan kuma muna so shi wannan na kasa paragraph ne, yanzu bari mu gwada ba da heading 1, heading 2, heading 3, heading 4, heading 5 zuwa heading 6, ku ga bambancin su. Let's copy and paste. To abu na farko da nake so mu fi kula da shi anan shine, yanzu bari in je muku bayanin tags nan ɗaya bayan ɗaya saboda kowa ya fahimta. Wannan kawai na nuna muku yanda idan kuna so za ku sa su ne. Yanzu bari mu yi muku bayanin tags ɗin, ku kasance da mu.
Yauwa, a waɗannan, alal misali in ce defining na tags. A bidiyon mu na gaba gaba ɗaya za mu kawo muku tags yanda suke aiki kawai gaba ɗaya, yanda za ku dinga ɗaura su a webs. Amma yanzu damuwa na, idan kuka fahimci wannan, to sauran bidiyon da za mu kawo muku duka za ku fahimce shi a cikin sauƙi. Abin da nake so ka fahimta akan wannan hoton, kaga nan P na farko, zaka kalla shi bai da slash a farkon shi. Shi P ɗin an sa shi ne kawai domin shi shine a farko a cikin tsakanin P da kuma P mai slash ɗin. P mai slash ɗin nan shine ma'anan ka gama rubutunka na cikin paragraph ɗin kenan. To wannan na ciki kuma rubutu da ka gani blue ɗin nan, shi kuma shine content, abin da kake so ya fita maka a web ɗin. A P ɗin nan kuma kaga idan dukan su biyu su za su kasance su ne element ɗinka, idan ka fahimta kenan. Sai kuma abu na gaba. Yauwa, dama abin da nake so ku fahimta, buɗewa babu slash, sannan rufewa akwai slash. Sannan tags a cikin HTML mun akwai tags major, akwai kuma head, akwai head tags, akwai text formatting, which is yanda kake so kai customizing, akwai links, yanda za ka yi linking na web ɗinka da kuma wani waje. Akwai kuma list tags, shi kuma yanda za ka yi kamar ordered list da kuma unordered list, kamar number one, number two, ko kuma ɗigo irin, ka gane ai kawai. Akwai kuma table tag, kowa ya san table, rows da kuma column. Akwai kuma forms, kamar yanzu inda ake cika forms na online, kamar drop down menu, checkbox, wajen da mutum zai ticking, sannan da su radio buttons duka dai. Ni duka zan kawo muku su a cikin bidiyo na na gaba idan har za ku bi ni. Kawai bidiyo na na uku zai kasance kuma zai CSS. Bidiyo na na farko da na biyu zai kasance mun gama da HTML. Bidiyo na na uku zai kasance mun gama da CSS. Yauwa, akwai kuma tag na description da kuma sa hotuna, images and object tags, shi kuma wanda za mu dinga sa hotuna da kuma abubuwa da makamantansu kamar su .png, hoto, video, waƙa a cikin website ɗinmu gabaki ɗaya zan nuna mana. A wannan bidiyon gaskiya ba za mu iya ƙarar da komai da komai ba. Za mu yi bidiyon mu, duk bidiyon da za mu yi ba za mu taɓa yin shi ya wuce minti 30 ba. Waɗannan su ne manya-manyan abin da mutum zai considering a cikin HTML ɗin shi. Idan har ka san waɗannan, a yanzu abin da zan baku abu na gaba, zan baku a kamar materials ne. Idan kuna da buƙata sai ku yi karatu. Sannan kuma zan ajiye muku number WhatsApp ɗina, saboda na san dole akwai tambayoyi. Sannan kuma akwai ma group da muke ba da training irin wannan. Idan kana da buƙata, duk dai idan kan magana WhatsApp, zan gaya maka duk bayanai. Sannan kuma za ka iya ajiye mana comment ma duk abin da kake da buƙata. Yauwa, ba wai bidiyon ya ƙare ba ne, za mu ci gaba. A tag na doctype yana gama, yana defining wannan wani irin content ne. Tag na gaba shine HTML. HTML shi ma yana defining na kalan document ɗin ne. Tag na gaba kuma shine head. Shi kuma head yana define, zai yi containing, zai ɗauki abubuwa ne a cikin shi kamar su metadata, information, da kuma abin da ya shafi sunan document ɗin, kamar title da kuma heading na document ɗin, duka zaka iya sa shi a cikin head. Sai kuma title. To shi kuma title yana defining ne, sannan zai defining na sunan document ɗinka. Duk abin da aka ce mai title, to shi kuma suna ne. Sai kuma body. Daga ka ji body kawai, shi zai containing abin da yake cikin content na document ɗinka. Sai kuma H1 da H2, H3, H4, H5, H6 su ne heading, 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 heading. Idan da za ce za ka yi su section section, su kuma su ne za su yi defining ɗin headings na HTML document ɗinka. Sai kuma P. P kuma yana nufin paragraph. Sannan kuma sai BR. BR kuma yana nufin kaman kar ka bar layi ɗaya dogo, ka raba layin gida biyu, kaman enter kenan idan kana typing. Sai kuma IMG. IMG shi yana nufin image. Idan ka ji image, ana nufin hoto kenan. Sai kuma map, shi kuma client ne na hoton da ka sa kenan. Sai kuma akwai area.
Area kuma zai defining na wani ɓangare kenan daga cikin map da kasa. Sannan akwai canvas. Canvas kuma za ka iya drawing na graphics ɗinka, ka sa flyer, sannan ka yi viewing ɗin shi a scripting. Kamar alal misali, an fi amfani da shi a JavaScript. Sai kuma akwai fig captions. Fig captions shi kuma kawai mu kira shi da fiya da kamar abin da zai ɗauki figures, element captions na kamar figures. Sai kuma akwai asalin tag na figure, shi kuma zai specifying na self content kenan. Sannan akwai kuma na pictures, wanda shi kuma zai yi kamar container ne inda za a sa hotuna da yawa da yawa a ciki. Kafin mu je wajen nuna muku yadda za ku samu certificate ɗinku, sannan kuma da yadda kuma za ku yi karatu da kuma materials da zan baku, dole ne zan nuna muku wasu ɗansu tags da ya kamata a ce kun sani sosai da sosai kafin mu fara. Saboda wannan bidiyon ma yanzu na ɗauke shi kamar as introduction ne. Kamar waɗanda za su sa kamar bidiyo ko waƙa a wannan ɗinsu, site da suke so su yi, kaga kamar a ce audio za ka sa a tag mai suna audio, shi kawai yana defining ɗin kamar inda za ce akwai ƙara wajen, kamar sound haka a waje. To sannan akwai source. Source kuma zai yi kaman multiple kamar media resources, kamar na pictures, hotuna, bidiyoyi da kuma waƙoƙi. Akwai kuma track, shi kuma zai ne na track na media, kamar a ce pause, stop, forward, backward, controls dai kawai gaba ɗaya. Akwai video, shi kuma zai defining ɗin space na video kenan. Yanzu za mu shiga wajen links, wanda na san wannan dole ne ma, kamar dole ne ma duk wanda zai website sai ya yi amfani da waɗannan. Shi yasa na ce ya kamata in muku bayanin tags ɗin ɗaya bayan ɗaya. Duk wanda ya bi ni ya fahimce su, bidiyon mu na gaba gaba ɗaya za mu je ko aikin mu kai, na san za ka fahimta. Sannan kuma zan ba ku materials ɗin da za ku je ku yi karatu kafin bidiyon mu na gaba. Dama aka ce links. A links, abu na farko wanda za ka shine hyperlink, shine ana amfani da a kawai za mu ce mishi anchor. Kamar yadda na ce muku, links dole sai a kowa ya yi amfani da shi. To kaga kama tag na link, akwai tag mai suna link. Kaman ka haɗa CSS ɗinka as external, baka yi shi a cikin dama na ce CSS, bari in taɓa muku kaɗan kafin mu zo mu yi course ɗin. CSS ya kasu kashi uku ne: akwai inline CSS, external CSS da kuma internal CSS. To idan ka yi amfani da external CSS ne, to kaga dole sai ka yi amfani da link, za ka yi linking ɗin na external. Duk abun da yake external sai ka yi amfani da tag na link ne za ka yi linking ɗin shi zuwa cikin wannan ɗinka. Kamar ai ɗazu na ce muku idan za ka yi creating na folder ne, to kaga external ɗin za ka iya sa shi a cikin wannan folder, kaga duka zai zo ma da sauƙi. Sai kuma list. List shi kuma za ka kalla akwai UL. UL yana nufin unordered list, shi kuma zai define din na kama yawa, shikenan ma unordered list na riga da na faɗa. Sai kuma OL, shi kuma yana define din na OL, shi kuma yana nufin ordered list kenan. Sai kuma li. Li shi kuma yana nufin list ɗin ma item dai. Idan ka sa li, kaman ka yi unordered list, ka zo ka sa li, ka zo ka yi shi ne, to shi kuma list ɗin kenan, sai ka sa abin da kake so ya fito a wajen. Sai kuma tables. Tables kamar yadda na ce kuma column da kuma rows ne a ciki. To shi dama tun farko idan kana so ka sa, tun farko dama idan shi kana so ka sa table ɗinka, za ka buɗe tag mai suna table kenan. Sannan daga baya kuma akwai tags da za a buɗe. Yanzu kawai caption, abin da yake ciki. Sannan kuma th shi kuma yana nufin table head. Sannan kuma tr shi kuma yana nufin table row. Sannan kuma td yana nufin table data, abin da yake cikin wannan table ɗin. Shi kuma th shi kuma header kenan na wannan group ɗin da yake cikin table ɗin. Tbody shi kuma content ɗin da yake cikin table ɗin. Sannan kuma tfoot shi kuma content ɗin footer wanda yake cikin table ɗin. Dan uwa, albishirinka, idan har ka iya kaga bidiyon nan zuwa nan, to daga yanzu kawai zaka iya fara kiran kanka da kuma web developer, saboda abin da ya rage maka yanzu kaɗan ne kawai, yanda ake arrangement ɗin su kawai gaba ɗaya shi ya rage maka. Wannan shi kuma za mu kawo shi a bidiyon mu na gaba. Yanzu kawai abin da za mu yi mu ƙarasa bidiyon nan shine zan nuna muku materials wanda na ce zan baku da kuma yadda za ku samu certificate ɗinku.
Yauwa, kamar dai da na ce muku materials
Wannan application ɗin za ku iya amfani da shi wajen samo certificate ɗinku. Shine SoloLearn. Shi zai koyar muku, zai karantar da ku, sannan zai baku certificate. Wannan shine application ɗin, ba wani nauyi ne gare shi ba. Application ɗin 12 MB ne. Mutane 502,000 suka yi review na application ne. Application yana da rating 3.6, sannan sorry, 4.6, sannan kuma editor's choice ne. Sannan daga yaro mai shekara 12, ina nufin email ɗinka idan kai shekara 12 za ka iya downloading ɗin shi. Sannan kuma kaga mutane sama da miliyan 10 sun yi downloading wannan application ne. Shine material da nace zan baku. Sannan kuma ɗayan material ɗin W3 School ne, kuma na neme shi yanzu ina ga kaman sun cire shi ne daga Play Store. Amma in Allah ya yarda, application ɗin W3 School ina ga ba zai bani wahala ba, saboda akwai waɗanda na sa suka yi downloading ɗin shi kwanan nan daga Play Store. Saboda yanzu na neme shi a Play Store ban gan shi ba, sannan kuma na sa asalin link ɗin wannan application ɗin ban same shi ba. To zan duba muku application ɗin shi, zan tura muku shi, ko da a ce daga baya ne, ko da ce a bidiyon mu na wani sati ne. Amma za ku yi amfani da SoloLearn ɗin nan inda na nuna muku shi, za ku yi aiki da shi perfect.
A mouse, 'cause I'm an albatross.